Kusan makonni 2 kenan dai a nan Kano tun bayan da wannan jita-jita ta ɓulla na kalaman da wasu mutane ke yi cewa wasu mata na zuƙewa mutane jini. To sai gashi dai wannan mata a unguwar ta Sarkin Fawa da ke yankin ƙaramar hukumar Bunkure a nan Kano ta tsallake rijiya da baya bayan da waɗansu mutane suka yi mata atire bisa zargin cewa wai ai barauniyar yara ce, a inda ta zo ƙofar wani gida mai gidan kuma yayyai da ita ta yi magana ta gaza. Babban abin da a cewar waɗancan mutane masu kama da ɗaukan doka a hannu suka nemi hallaka ta nan take. To sai dai daga bisani da taimakon Allah da taimakon 'yan ƙasa na gari an tseratar da wannan mata da har ta kai ga jami'an tsaro sun dira a wajen, tare kuma da tseratar da rayuwarta sakamakon wannan jita-jita daga magarin suka yi yunkurin hallaka ta, har ma dai wasu ganau ke cewa.
Sunana Auwal Hamza, wanda aka fi sani da Alhajin Hajiya. Gari ya ɗau hayaniya, yara da manya da maza da mata. Sakamakon an kama wata mata ana zargin ta da cewa mai satar yara ce, wasu na cewa mai shan jini ce. Aka fara dukanta nan dai hukuma ta zo ta dakatar da abun har aka garzaya aka kai ta police station.
Ina fitowa sai na ga wai an ce wata mata ta shiga wani gida, ta yi sallama, ta yi sallama, ba a amsa mata ba. Sai mutumin gidan ya fito, aka tisa ta ana cewa barauniyar yara mai shan jinin yara ta zo a kama ta. Matan nan ta sha duka da gorori kuwa jikinta, kar ka ga layoyin a jikinta.
Mun ganta an biyo ta ana dukanta, ana ƴar shan jini ce, me da me kaza da kaza dai jama'a dai ana dukanta, aka har aka ta ƙofar gidan hakimi. To shigo mai girma hakimi ina masallaci, a kanta ma har da wasu layoyi da kuma shauran 'yan kuɗaɗe a gurinta da abin da ta ɗan karɓa dai.
Ta je wani gida wai bara dan Allah za ta yi alwala. Sai wani ya zo shigewa yake cewa me yasa an mata magana, an mata magana, matar ta ƙi magana. A jiya ma yanzu gashi yarinya mace ta goya wa yarinya ɗanta, an kwance ɗan, an gudu da ɗan. Wannan wani irin tashin hankali za mu shiga?
To sai dai da dukkan alamu duk da kiraye-kirayen da hukumomin tsaro ke yi cewa jama'a a guji ɗaukan doka a hannu, har yanzu dai akwai mutanen da a iya cewa wannan kira fa ko kaɗan bai je musu ba. To amma dai koma menene, duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka.